Tsohon shugaban ƙungiyar Mossad a Isra'ila, Yossi Cohen, ya ayyana yadda ya tsara cikakken shirin yadda za a kashe kwamandan sojin Ƙudus na ƙasar Iran, wato Qasim Soleimani. Sai dai ya ayyana cewa zargin faɗawa yaƙi da Tehran ya sa sun jinkirta aiwatar da shirin a hukumance. Sai dai daga baya ƙasar Amurka ta halaka shi ta hanyar amfani da jirgin yaƙi mara matuƙi a shekarar 2022 a cikin ƙasar Iraki. A yayin gabatar da tattaunawa da kafar Channel 12 a ƙasar Isra'ila, Cohen ya ayyana cewa ni a kullum na kasance mai bincike domin gano barazana tare da kawar da ita. Sai dai fargabar abin da ka iya zuwa ya zo, kamar yadda na tsara shirin kawar da Qasim Soleimani a cikin ƙasar Siriya, bayanai da dabaru tare da bin diddigi, komai ya gama kammala, amma an ce in dakatar da shirin kasancewar abin da ka iya biyo baya na yaƙi tsakanin yaƙi ka iya barkewa da ƙasar Tehran tsakaninta da Isra'ila. A yayin wata hira da aka gudanar da ita a kafar Channel 12 ta Isra'ila a jiya Asabar, an ayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump, lokacin yana wa'adinsa na farko, ya ayyana cewa shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu cewa shi matsoraci ne sakamakon dakatar da zartar da shirin da aka riga a gama tsara shi na kisan Qasim Soleimani a ƙasar Syria, wanda aka ayyana cewa zai iya kawo ɓarkewar yaƙi da birnin Tehran a lokacin. Cohen ya ƙara da cewa dakatar da harin ba umarni ne kai tsaye daga shugaban Isra'ila Netanyahu ba. Ya ce sai dai shugaban ya kasance yana bin ra'ayoyin soji tare da leƙen asirin soji, musamman jagoran soja a lokacin, Jagora Aviv Kochavi, jagoran rundunar sojin ƙasar Isra'ila na lokacin. Shugaban Cohen ya ci gaba da cewa ya tuna wani lokaci lokacin da ya bada umarni cewa a kai hari a wani guri, gurin da yake da nasaba da Qasim Soleimani, sai dai ya ayyana dakatar da shirin. Inda sojojin suka ayyana cewa akwai babbar alamar cewa za a iya samun rashin tabbas tare kuma da barkewar yanayin rashin tsaro, wanda hakan ya sa tilas aka dakatar da shirin ba tare da an aiwatar da shi a lokacin ba. Ya ci gaba da cewa ni da kaina na gawa firaminista akan cewa ya ba da umarni domin kaddamar da shirin, ya ce amma duk da haka shugaban bai ba da wani umarni ba. Cohen ya ci gaba da cewa shugaban Netanyahu ya tsaya ɓangaren gefen sojojinsa ta yadda yake jiran dukkanin umarnin da zai tabbatar da cewa babu wata matsala kafin ya aiwatar da kai wani hari tsakaninsa da ƙasar Iran. Sai dai Cohen ya ayyana cewa da aka tambayi Firaminista Netanyahu a lokacin shin ko sojojin ƙasar Isra'ila sun firgita ne, ya ce na'am, tabbas shugaban Firaminista ya ayyana cewa sojoji sun tsorata. To sai dai a ranar 13 ga watan Yuni, ƙasar Isra'ila ta kai farmaki akan manya-manyan jagororin soji na ƙasar Iran tare da masu ilimin kimiyya, wanda hakan ya haifar da yaƙi na tsawon kwanaki 12 tare da samun mummunan asarori daga ɓangarorin guda biyu. Sai dai bayan kalaman Cohen sun bayyana, Kohavi ya ayyana cewa sojoji sun ƙi aiwatar da wani shiri wanda Cohen ya kawo, sai dai sun gabatar da wani shiri na daban akan yunkurin kashe Soleimani, sai daga baya wannan shirin an tabbatar da cewa shi ma dai yayi nasara. Da aka tambayi Cohen shin ko shugaba Netanyahu zai iya aiwatar da wani muradi a gefe ba tare da shawartar shugabannin tsaro ba, sai amsa da cewa eh, na'am, hakan ka iya kasancewa. A lokacin da Cohen na shugabantar ƙungiyar Mossad, ƙasar Isra'ila tun daga shekarar 2016 zuwa 2021, Isra'ila ta kai wasu jerin hare-hare akan hukumomi na ƙasar Iran wanda yake cikin yankin ƙasar Syria, inda aka yi wa operation ɗin da suna Operation House of Red Card. Kuma hare-haren na ƙasar Isra'ila sun yi matuƙar samun gagarumin nasara a cikin shekarar 2018. To sai dai a cikin tattaunawar an tambayi Cohen ko menene nasarar da ya samu da ya cimma lokacin da yake jagorantar ƙungiyar, ya amsa da cewa eh, na yi matuƙar nasara domin ni ne na gano bayanan da ke tafiya akan shirin nukiliyar ƙasar ta Iran. Sannan ya ƙara ayyana samun nasararsa kasancewa shine wanda ya tsara fashewar wata na'urar sadarwa wadda ta kasance a cikin ƙungiyar mayaƙan Hezbollah, wadda aka tabbatar da rasa rayukan wasu daga da yawa daga cikin mayaƙan ƙungiyar. Lokacin da aka dasa bamamai a cikin na'urorin sadarwa na Pegasus da na walkie-talkies, an ayyana cewa a bara ɗaruruwan mayaƙan ƙungiyar Hezbollah sun rasa rayukansu tare da raunatar da dama daga cikinsu, wanda wannan shiri ne na Mr. Cohen. Ni ne uban wannan dubara, sannan a cikin shekarar 2024 na gaya shugaban Mossad, wato Dagan, cewa a ci gaba da zartar da irin wannan fasaha domin tana ba da ci gaban da ake buƙata.